Soyayya da kyakkyawan mace sai kana da haƙuri, baka nuna kishinka, sannan kuma sai kana da confidence, kana da jarumtaka, kuma baka tsoron ka rabu da ita. In ba haka ba, za ka sha wahala soyayya da kyakkyawan mace. Kyakkyawan mace a cikin mata ta bambanta da kowane mace because na farko tana da tunanin cewa kowa yana son ta, kuma tana tunanin cewa tana da kyau. She has a self awareness cewa tana da kyau. You understand? So ta nan tunaninta, especially ita mace ne, za ta yi tunanin cewa ko da a ce tana tare da kai, tana tunanin cewa maza da yawa ma suna son ta. Ko da a ce ka zama nata, tana tunanin cewa za ta iya tsayuwa da kowane namiji because tana da kyau kuma kowa yana son ta. To idan kana so ka yi soyayya da ita kuma ku zauna ku jima kuna tare da ita, dole sai ya zama na cewa kar ka ringa sa kishi yayi yawa, because idan ka sa kishin ka yayi yawa, it mean that kullum kana cikin baƙin ciki. Kullum kana cikin baƙin ciki kuma zaman kuma ba zai daɗi da ita ba. So dole sai you don't give a fuck cewa lallai wannan ko da ka rasa ta, wannan ba wani abu bane. Of course Allah ne ya baka ita, kuma idan ka rabu da ita Allah zai baka abin da ya fi wannan na farko, because maza da yawa suna tunanin cewa mata kyawawa, akwai abin da ake nufi a psychology wai halo effect. You understand? Mata kyawawa wai basa kuskure because of their beauty. Suna kallon su cewa mutane ne wanda suna da high standard. To bari in gaya maka wani abu. Idan kana tare da mace mai kyau, duk lokacin da aka ce ba ka nuna kishin ka yayi yawa, you understand, kuma kana da confidence, kuma za ka yi magana da ita kamar yadda kake magana da sauran mata. Kar ka yi tunanin cewa, kar ka ringa kallon kyau ɗinta in za ka yi magana da ita. Ka ringa magana da ita kamar kana magana da average woman. You understand? Saboda me? Kai kana son ta yi maka biyayya, because na sha gaya muku cewa idan kana soyayya da yarinya, the main thing abin da muke nema a soyayya shine girmamawa, biyayya. Idan duk yanda yake budurwanka ba ta maka biyayya, ya za ka ji? Me muke nema? Muna neman girmamawa. Mu me muke ba su? Muna ba su soyayya. You understand? The moment mace tana girmama ka, kai za ka ba ta soyayya. Amma ba ta girmama ka, ya za ka ji? You understand? Allah sa mu dace.